Ɗan wasa na Baba Alu, ɗan wasa na Ahmadu Gwamna, ɗan wasa na Abba Tambuwal. Wato ɗan wasa, ina can ka noma ni tahi wallahi. Kwana biyu ɗan wasa ka daɗe ba gane ni ba ɗan wasa. Noma ni tahi wallahi. Amma ɗan wasa ka kai ina ta ganin al'amuran ka ga wayar na yaro na shafawa shi na a baba fa diba naka. Diba naka ɗan wasa abin da ya sako. Diba naka ɗan wasa abin da ya shigo. Kai ɗan wasa ka kai dodo. Diba ɗan wasa ma ba ni mantuwa da magana ga da kai min fa. Ka san wata rana muna cikin mota ɗan wasa. Ka ce in Allah ya so, in Allah ya so bisa yarda Allah, Abba Tambuwal sai ya riƙe Tambuwal. To wallahi wai ɗan wasa wai ko iblishi kake ɗan wasa. Dibi maganar nan da kai min. Ɗan wasa ba ina can ba ina zamne. Sai ɗan yaro ya sha hawa ya ce baba ni ce in ya ce ah wallahi mutumin gada kaka yabo Abba Tambuwal. Wallahi an ba shi ciyama. Ni ce eh fa. Ya ce wallahi an ba shi ciyama. Ni ce ah Alu ai Alu a wasa. Ku dan bara da jikan Umar ai Alu ba wasa na Alu. Ai maiki nan da kaji an ce mai hangen nesa. To wallahi Alu maiki na mai hangen nesa. Haba to kaga yanzu Alu yanzu kan kudanci an ƙare. Bota uba kai kai ai ko can in hanci na sama majina kare bai samu. Abba Tambuwal ɗan wasa ka diba irin jama'ar da aga Tambuwal aga Abba Tambuwal zuwan da muka yi inda yake ɗan wasa. Sai ka matsa nan ɗan wasa, ka matsa nan ɗan wasa, ka matsa nan ɗan wasa, shi sallami wanga, shi raki wanga, shi kai wanga nan. To yanzu ga Abba Tambuwal daɗa Allah ya ba shi ciyaman cikin Tambuwal yanzu kan ta ƙare. Mudiya yanzu kan gambon ƙarfe ya rufe garkatai. Kowa ya zo ya sa hannuwa shi gwaggwaba ya hannuwa su kalle shi wuce ɗan naima. Haba Alu, ai Alu ba Alu mai tunani. Shin wai Najeriya akwai mutum mai tunani irin ɗan bara da jikan Umaru? Wallahi babu. Wallahi ɗan wasa. Ai kada wasa me aka faɗa ma don dai aiki babu wanda haka duniya sai na Baba Alu, sai na Abba Tambuwal, sai na mai girma gwamna. Duk kowa shigo zaman gona amma ya ɗan wasa ba ma muka talla. Ɗan wasa ai kai yanzu alhamdulillahi rabbil alamina wallahi Alu ya gama ma komi kuma Alu ya baka komi tun da ya ba Abba Tambuwal ai yanzu kan ɗan wasa Alu ya sallame ka. Sai dai ya kyauta ta amshi ɗan kaɗan ɗan wasa amma Alu ya gama ma komi Alu ya sallame ka wallahi. Sai dai mu a saura ɗan wasa amma ka san ɗan wasa Allah Allah tuba duk wanda ya bi shawara Alu baran Abba Tambuwal na duk wanda ya ɗau halin Alu ɗan wasa mutum in ya zo a Tambuwal wallahi ya sa idanu ne kurum ya diba wallahi duk wanda al'amari Alu ka yi wallahi haka Abba Tambuwal ka yi ɗan wasa.
Zo muna farin ciki Alhaji Abba Shehu Tambuwal a kudancin Sokoto gaba ɗaya kai ne gambun Alu da Amadu.
Haske ya zo muna farin ciki Alhaji Abba Shehu Tambuwal a kudancin Sokoto gaba ɗaya kai ne gambun Alu da Amadu.
Hausawa kan ce in Allah na son ka tsintuwa yake baka. Jama'ar ƙaramar hukumar Tambuwal sai godiya ga Allah domin kun fi kowa sa'a da dattijo kuma jigo gatan al'umma Alhaji Abba Shehu Tambuwal ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Tambuwal a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Tambalawa wannan lokacin za mu ga ruwan ayyukan raya ƙasa da taimakon jama'a domin ci gaban yankin Tambuwal kamar dai yadda kuka san Abba dama wannan aikinsa ne. Taimakon 'yan kasuwa da manoma na cikin abin da Abba ya sa gaba domin ganin yankin Tambuwal ya ƙara zama zakara wajen samar da abinci da ayyukan yi ga matasa. Kuma 'yan boko Abba ba zai bar ku a baya ba domin akwai tanadi na tallafa muku da samar muku da ayyukan yi bayan an gama karatu. Irin dai yadda kuka san yana yi tun lokacin da yake aiki da gwamnati. Jama'ar karkara ku sha kurminku domin za ku samu ayyukan ruwan sha, hanyoyi, wutan lantarki da makarantun addini da na boko kai har da ginawa da kuma gyaran masallatan Juma'a da hamsa salawatu duk a ƙarƙashin jagorancin Abba Shehu. Ko dai ku tabbata kun fito ranar zaɓe ku jefa ƙuri'unku ga Alhaji Abba Shehu Tambuwal domin zama shugaban ƙaramar hukumar Tambuwal saboda samun sauyi mai amfani. Wannan saƙo ne daga kamfanin ɗan wasa Mubi Sokoto.
Ɗan siyasa malami kuma ɗan malam walla an gama Alhaji Abba Shehu Tambuwal ce aman Allah ƙara lafiya.
Haske.